Sunana Abdulkader Lamin, ni injiniya ne cikin harkar maganin kwari, a nasarance ana ce mishi ingénieur agrochimiste. Ina jagoran kamfanin da ake ce ma SAS Solution Agricole du Sahel, kama kamfanin da ke nazari menene kamata a yi saboda noman mu ya ci gaba. Ai abin da ji hankali na da yawa ne. Kaga wagga tahiya mun fara tun 2012. 2012 mun tsaya mun kai nazari, muka ga menene kamata mu yi tunda gwamnati ba ta ɗaukan kowa aiki. Na yi da karatu na bi in samu aiki, abin ya kan ba da wahala dai. Na to na ce to, tun dai Allah ya ba mu ilimi daidai gwargwado da za mu iya aiki da kanmu har mu taimaka mutane, menene kamata mu yi? Sai mun kawo nazari bisa bedi da ake ce ma milli ko neem en français. Mun ka kirkiro wani abu da ake ce ma biopesticide, maganin kwari da ɗiyan bedi. Mun ka kirkiro taki 2012, shekara 12, 2012 wannan fesa mun kai produit ɗin nan, mun kwarta shi kasuwa. To matsalar kasan mutanenmu, sabon kaya ko abin an kai a ƙasa a nan ga ba su ganin muhimmancin shi. Sai ne mun kama nazari a 2016 mun ka buɗe kamfanin da ake ce ma SAS Solution Agricole du Sahel. Kasan ka ɗauka shi harkar maganin ƙwari ya tanada da harkar noma, tunda su ƙwarin masu cuta ma noma ne da masu cuta ma kayan noma. Akwai abin da ake ce ma karatu na gaba ɗai, kama culture de base da ake yi. Dole ne sai ka koyi harkar noma har ke cewa ga reshen da ka ɗauka. To shine mun ka ɗauki harkar maganin ƙwari, ana ɗan sani ƙarami baya, amma 2012 zuwa yanzu ina ji ko haskare mutum ke ya kamata a ce ya samu digirgir ma ba digiri ba. To sannu sannu muna zuwa, muna da abokai ingénieur agronome, ni kuma ingénieur agrochimiste. Muna da abokan da harkar su noma ne. Akwai wasu tun tashin su ba su ma je école ba, amma sun san harkar noma tun harko har ƙarshen shi. Muna zuwa muna ba su conseil, muna aiki tare da su. An ka samu ɗan ilimi ƙarami, an ka samu ɗan kayan aiki, sai mun ka ce bari mu koma gona mu ga abin da mun ka ɗan kwaso bisa titi, eske mun kawo shi ƙasa na yi. To alhamdulillah, ka gani da kanka abubuwan da muke ciki. Wagga gona kama tana cikin gona ta uku mata mu, kama nan kama site d'expérimentation ne. Cikin wagga gona kaga muna yin kankana, muna sa tomati, muna sa tonka, muna sa poivron, muna sa céleri, muna sa persil, muna yin masara, muna yin wake, muna yin miyar goro, akwai hatsi kuma. Dukansu wasu muna sa su cikin juna, wasu kuma muna yin su sase sase. Yanzu kwanakin baya mun ɗauki banana wajen ɗa 200 da mun kasa saboda mu testing mu gani. Tunda me matsalar da muke so mu kawo ma solution, mu kawo ma magani, shine abubuwan da muke iya kanmu bai kai mu jira sai an kawo mana su da wani waje ba. Allah ya ba mu ƙasa, Allah ya ba mu ilimi, ya ba mu ruwa, ya ba mu rana. Ya kamata mu je mu yi aiki da abubuwan ga saboda mu sa noma ya bunƙasa. In ka ɗauka gehe-gehe ne, duk gehe akwai abin da muke cikin shi, kuma wataran kana ganin da ake haɗa noma iri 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 biyu ko iri uku tare da juna. Inda za ganin masara da wake da miyar goro waje guda. Haka ne kuma yanzu kuma mun ɗebi wajen eka guda da muke gyarawa saboda mu sa tonka. Yanzu cikin aikin ne muke. Ka san shi noma Allah ne sa albarka cikin shi. Ka ɗauka dai alal misali wa kankana. Kankana waga kaga mu mun ci, tsuntsaye sun ci, raguna sun ci, kuma geron da ya ɓace kana ganin mun zo mun yi entrepreneur, sai mu yi compost, sai mu maida shi taki, kuma mu maida shi ga shuka. Kamar albarkar da akwai mutum ne zai dibi ya gani. Ni yau a gani na ko noma duka in an ka yi shi a kimtse, An ka sa nazari, an ka sa fasaha, an ka sa kayan aiki, an ka sa ilimi, an ka kawo masu aiki, an ka sa, to wallahi duk noman da mutum ya yi, wallahi na cin amfanin shi. Amma mu mun gwammaci mu yi abun da ake ce ma les cultures de rente. Su wannan ba kawai saboda a ci ne ba, saboda a kai kasuwa. Kaga muna da wata gona a can gaba kaɗan da ba mu aikin komai cikinta sai aikin gujiya. Gujiya waga kwalanshe, in ka ɗauka wajen eka 5 zuwa 7 da kwalanshe kawai muke sawa. Ka gani ko? Nan ga gaba kaɗan akwai wanda mun ka tai mun ka sa melon, mun ka sa pastèque, mun ka sa kuma me ake ce mishi, papaye. Kaga duk waɗannan saboda su je kasuwa ne. Yau ya kamata a ce noma ya kai inda ba saboda a ci kawai ne ba, saboda a saida har ma a kai ƙasashen waje. Akwai abin da ake ce ma agroecology. Ba mu yin wancan tataccen noman da ake ce ma bio, ba mu yi wan kuma da ake ce ma agriculture conventionnelle da ake kawo takin zamani zalla. Muna dibawa ne mu gani ƙasa menene take so, menene ya kamata a mata, menene ya kamata a yi saboda a yi daɗe ana yi bata lalace ba. Shine sai mu kawo wanga na tataccen noman kaɗan, mu kawo wanga na bature chimique in kaɗan, yanda za su taya tare da juna. Icce na samun abin da yake so, ƙasa na samun abin da take so, kai har ma halittar a cikin ƙasa da ake ce ma les vers, les nématodes, duk kowa na samun abin da yake so saboda harkar ta yi a lokaci. Tun da ka san shi babban matsalar da akwai, in ka ce kana yin harka da abin ga engrais chimique da insecticide chimique kawai, akwai lokacin da ƙasa ko kana so ta ba da, ba ta badawa. Yanzu in mun ka je nan gaba kaɗan wajen da ake yin shinkafa, sa'an nan mutum sai ya ce maka yana yin 10 à 30 tonnes par hectare. Yanzu sai gani par hectare il se retrouve avec 3, 4 tonnes. Saboda ƙasa ta gaji, an kama samun takin zamani, NPK, urée, an kama sawa. Ka gani ko? Kuma in ka ɗauka yanzu shi wanga wajen tataccen noman, kuɗi ake sawa da yawa. Tun da ka ga yau in ka ɗauka engrais organique ya yi engrais chimique tsada. Insecticide organique ko bio ya yi insecticide chimique, abin ga organique chimique tsada. To in ka ɗauki kaya masu tsada ka sa, to dole kayan abin ga produit ɗinka za ka yi dowa shi ma sai ya yi tsada. To yanzu kuma in ka ɗauka alal misali a Niger, wa ke iya sayan kaya da tsada da za a cewa ka sai da ka cin wani? Mu kyawun da mun gani ko shine agroecology. Agroecology wannan kama wani tsarin noma ne da ya kamata da kawo fasaha ta chimie, ta kawo fasaha ta gargajiya, ta kawo fasaha na tataccen noma, an ka gama su sai an ka ci to wanga ana samun produit na ƙwarai, bai cuta ma ƙasa, bai cuta ma ɗan adam, bai cuta ma ƙwari, bai cuta ma tsuntsaye. Ya kamata a yi shi saboda kaga ana iya samun isasshe kuma kowa na iya zama a zaman lahiya. Shi ka san noma yana tahiya ne da lokaci. Akwai lokacin da in ka sa tomati yana badawa, akwai lokacin in ka sa salati yana badawa, akwai lokacin in ka sa persil bai badawa. Sai ka ana dibi ne en fonction kuma cikin lokacin abi sai a yi shi. In ka yi shi a wannan lokaci, wallahi yana bada yanda kamata. Shi agriculture hors sol da ka ɗauka yanzu, in ka tafi a kamfanin mu kana gani muna da poke wajen ɗa 1000 da mun ka yi da wannan saboda agriculture hors sol ne. Saboda mene? Wanga poke in, wanga poke in ka san magani gram nawa za ka sa mishi, engrais gram nawa za ka sa mishi, kuma ya danganta da lokaci. Yau shi noma yana da lokacin da kamata a yi shi. Akwai lokacin da ake sa tomati, akwai lokacin da ake sa salati, akwai lokacin da ake sa dawa, akwai lokacin da ake sa hatsi. Yanzu in ka ɗauka shi agriculture hors sol, abu ne da an ka tsara an gani shi in ka yi shi a yanda kamata, komai kana iya yi a wannan lokacin.
Noma mun ka fara, mu je gona ga aiki, noma babbar sana'a, ga take za mu yi mai, domin rago ya gane, ko ya koma ga aiki, noma kai mun ka tarda, babban aiki gare mu, noma kai mun ka sani, mai kayan kora yunwa.
Yanzu in ka ɗauka, in akwai duk taron baje koli, wani foire, wani salon, wani forum, muna ɗaukan stand, muna kai kayan da mun ka noma, muna kai maganin ƙwari, muna kai taki, muna kai kuma iri da ake cewa semence améliorée. Wannan abubuwa ne da muke yi nan ga tun da yau bai yiwuwa a ce gari ya ci gaba Da kawo ɗauka kaya da ƙasashen waje. Duk garin da ka ga ya ci gaba ko, to ka tabbata akwai abubuwan da ake cewa stratégique da wannan su ne kamata a yi. To garin ya kamata shi yana yin kanshi. Kaga harkar noma, kaga taki, kaga maganin ƙwari, kaga irin noma. To ya kamata a ce muna da jagorori, muna da manya-manyan kamfanoni da yau da duk abin da ake so a Nijar a ce muna samun shi a Nijar, ba kai sai mun kiraya ba ko mun yi ƙaramin murya ba ko mun ɗauki kuɗi maƙudan kuɗi mun kai waje. Ya kamata a ce muna da su Nijar. To mu yanzu duk aikin da muke nan muna yi, in kasuwar baje koli ce, in forum ne, in salon ne, inda dai za a zuwa dai a haɗu a diba a gani menene mahita saboda noma ya bunƙasa. Ka san harkar noma sai da ilimi, harkar noma sai da jari, harkar noma kuma sai da ƙasa. Shi dai ilimin daidai gwargwado muna aiki da gwamnati, kama ministère de l'Agriculture da suna da reshe da ake ce ma DGA, Direction Générale de l'Agriculture, kama darakta gaba ɗaya na harkar noma. Muna kuma tare da DGPV, Direction Générale de la Protection des Végétaux, da su kuma duk abin da Allah ya ice da abin da ya sa ice bunƙasa. Muna tare da su, suna ba mu horo, suna gwada mana abubuwan da kamata a yi saboda noma ya kyawu. Shi gaskiya wajen ilimi alhamdulillah. Amma babban ƙalubalen da ake samu shine wata rana da kuɗinka kana biɗan taki ba ka samu shi a Nijar. Ni kira na guda shine gaskiya mu koma ga noma. Noma arziki ne, noma tushen arziki ne. Yau in ka noma, ka ci ka sha, ka taimaka mutane, ka taimaka ma har dabbobi, ka taimaka ma ƙasarka. To kaga ko ina ji ai duk wanda wannan yayi ƙoƙari. Babban kira zuwa masu kuɗi, zuwa masu hannu ga shuni, zuwa ga masu iko, zuwa kai har da ma yara matasa masu jan kansu. To gaskiya mu koma a noma. To yau ka ɗauka gani yau shinkafa, a ce wai Niger muna shinkafa duka da muke yi ba ta kai ba kashi 10 cikin 100 da muke so, sai an kawo 90%. A samu masu kuɗi biyu, uku, gwamnati ta kama musu, a hidda domaine. Domaine ba wani eka 10 ba, eka 20, non, non, a hidda eka 1000, 2000, a sa musu taki, a sa musu injinoni, a sa musu recherche, a sa musu, su kuma su kawo kuɗi a yi aiki. To wallahi kana gani ko shekara guda, shekara 2, wallahi mun ci gaba. Mu dai daidai gwargwadon da aka gare mu, muna nan muna gwadawa. Muna son masu hannu da shuni su zo, akwai ƙarfi, akwai ilimi, akwai fasaha. Suna da kuɗi, suna da ƙasa, su zo mu aiki tare, insha Allah mu hidda Nijar cikin kunya. Babban fatan SAS shine mu hau da kamfani babba na engrais organique phosphaté. Yau ka ɗauka a ce wai Nijar gaba ɗanta mu ne na biyu réserve naturelle en phosphate. Réserve naturelle en phosphate ɗin ga shine ƙaryar Maroc. Maroc yau in ka ɗauka gudan duniya gaba ɗaya, ina ji ita ce ta biyu cikin harkar engrais, cikin harkar noma kuma a Afirka. To in ba su zama ta ɗaya ba, yiwa su zama ta biyu. Mu kuma muna da abin da take ƙara da shi. Muna da abin da ya kamata, kuma muna da fasaha, muna da ilimi. Yau ni fata ta a ce na hau da kamfani na takin zamani na phosphate da engrais organique. Shi ƙasar mu ke so. Shi kuma za mu yi, kuma shi muke nan muna gwada muna yi. Ai ka gani can wajen kasuwar baje koli, ka ga sakuna da hannu muke yin shi. To sannan ka ga an samu kuɗi an kawo injinoni ana yin shi, mutane sun san da yana yi. To in Allah ya so da sai ka an ce ai SAS ta yi ƙoƙari.
Mun gode, Abdulkader.
Allah ba mu alheri, sannu za ku. Na gode ƙwarai, na gode ƙwarai.